A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wa kullu ma an rutubatul hasan qasur fa huwa dha'ifu wa huwa aqsamun kasur. Dukkan hadisin daga da martabar ruwayarsa ta tauyayu gabaran hasani. Hasani mun magana ya tara qualities ne ga baki ɗaya na sahihi. An gane? Abinda kawai suka bambanta wajen tamu babaɗi ne. Shi sahihi shine mai cikakkiyar tamu babaɗi, mai babaɗinsa kyawa suke cikakkiya. Amma hadisin da ya zama yana da khiffu babaɗi, sassauƙar kiyayewa ga rawi aka samu, wannan hadisi shine hasani. To sai aka samu wani hadisin kuma ina da du'ufin babaɗi, ina da raunin kiyayewa, to shi wannan hadisin ya koma da ifi. Idan da hiffin babaɗi hasani, in ya zama da tamun babaɗi sahihi. An gane? To sai aka ce dukkan wata matattakala darajoji na hadisi wanda suka cika hasani a sahihi, wacce ta ɗanyi ƙas ake kira hasani, wacce kuma ta yi ƙasa daga haka wannan shine ake kira da'ifi. An fahimce ni? Ko kuma aka sami guntula, aka sami raunin daga baya bayan hiffin zabaɗin ma, ko ba zo kansa ba, aka ce wannan mattasala isnaduhu, shi ko wannan sai aka gutsara ɗaya a tsakiya, ya zama munqadi, ya zama da'ifi. Ko aka gutsara mutum biyu, ya zama mu'udali, ya zama hadisi. Haka haka, ko ya zama mu'allaki, an shafe waɗanda suka rawaito ɗin ko, to shi ma ya zama da'ifi. An fahimce ni? Ko kuma aka zo tunda shi an ce mattasala isnaduhu, bai zama shazi ba, bai zama kuma mai illa ba, da kyala batun shazuzi, dama an ce shazi shazi ne, kowa ya san makomarsa, bayanin da muka yi. Ko kuma mai illa ne, a illar tasa kuma sai zama a gane shi ya tashi daga ma'arfancinsa ya koma minkiri. Minkiri mafi ƙarfin raunin hadisi ne bayan maudu'i. In banda maudu'in hadisi to minkiri ne ake jefa masa karan tsana a kansa. An gane? Ko kuma a wajen adalar a same ta bata cika tarawi ba, kaga shi ma ana jifansa da ba'ifanci. Ko kuma wajen kiyayewar babaɗancin a wannan sharɗan nan da muka faɗa guda biyar na babaɗi, guda biyar na adala, wanda duk ita ɗaya daga ciki bai cika ba, yakan haifarwa da hadisi ba'ifanci. Amma ka sani malam ya ce wa huwa aqsamun kasur, shi fara barabansa ina nan da yawa, banda Allah ya hore sai ya mai magana su daban. To da haka shi imamuna Hajar al-Asqalani bin Hajar al-Asqalani shi irairayo hadisi inda iraba shi har gida guda biyar. Akan sami hadisi sahihun li zatihi, ko sahihun li gairihi, ko hasanun li zatihi, ko hasanun li gairihi, huɗu. To na biyar ɗin sai zama shine da'ifi. Inda sahihi li zatihi ike da sahihun li zatihi shine wanda bayaninsa iba igabata ya haɗa wa'annan sharaɗan. Shi ko sahihun li gairihi shine wanda hanyoyin ruwaya tasa suka yawa. Malam wannan ya rawaito wannan RR saboda ruwaya amma ta cika cif, amma shi babaɗi. Daidai irin wannan wasu mazajen suka zo da ita su ma da hiffin babaɗi, can ma wa'ancan suka zo su ma da hiffin babaɗi, wa'annan ma duk sun cika da hiffin babaɗi, hiffin babaɗi, hiffin babaɗi guda biyu aka tara da hiffin babaɗi, hiffin babaɗi guda biyu, ya zama hiffin babaɗi guda huɗu. To ya tashi daga sahihun li zatihi ya koma, ya tashi kai daga hasanun li zatihi ya koma sahihun li gairihi. An fahimce ni? To sai ce kuma haka nan kuma yake shi ma ya sahihi a hasanun li zatihi shine wanda bayaninsa i gabata. Shi kuma haka nan hasanun li gairihi Shi ma wanda mazajensa suka ƙididdigu. An gane? Mazajensa suka ƙididdigu. Wannan ga inda ake tsammanin raunin ɗan ƙaf, wannan ɗan ƙaf, ɗan ƙaf, sai tayi sai ba da hasanun ligairihi. An gane ni? To sai ce na biyar ɗinsu shine ake magana da'ifi. Shi da'ifi ɗin nan ba a shari'a malamai sun ce kar a kafa hujja da shi, ba a kafa hujja da shi sai inda wasu sharaɗai. Sharaɗi na ɗaya kuwa shine in ka faɗi hadisi da'ifi, kai wa mutane bayani, eh lalle fa wannan da'ifi ne ta fuska kaza. An gane? Eh, annabi ya faɗi kaza, amma hadisin fihi du'ufun, yana da rauni. Ta ina ya samu rauni? Ta wajen kaza, yana da illa ta kaza, gashi inda ike. Ɗaya, ya yiwu a kafa hujja da shi ɗin in an rasa mafi ƙarfi, an rasa sahihi, an rasa sahihun li zatihi, an rasa hasanun li zati, an hana kai, an rasa sahihun li zatihi, an rasa sahihun li gairihi, an rasa hasanun li zatihi, an rasa hasanun li gairihi, kuma ana buƙatar hujjar, to sai a kafa hujja da shi da ifi, amma ta wasu fusaku daban wanda zai sa a yi. Kasance da ifin da za kafa hujja da shi ya kasance akan targibi ne, kana so kwaɗaitar da mutane kan tsoron Allah, kana so kwaɗaitar da su kan sallar jam'i, kana son kwaɗaitar da su kan sada zumunci, kana son kwaɗaitar da su kan gaskiyar magana, kana so ka kwaɗaitar da su kan duk abin da yake na alkhairi kake so kwaɗaitar. Babu hujjar da za ka kawo sai hadisi wanda yake da'ifi, to an yi rangwami a kafa hujja da ita. Ko kuma kana so ka tsawatar, nan kwaɗaitarwa ko tsawatarwa da kake so ka ja kunnen wani, bari kaza, bari kaza, to ya kasance kai baka da hujja sai hadisin da'ifi, gashi tsawatarwa ne, wane ka daina ƙarya, wane ka daina gallaza wa iyaye, ka guji shaidar zir, daina aibata mutane, shagaltu da aibin kanka. Idan baka da wata hujja ƙaƙƙarfa, in ba hadisin baka ta hujja ƙaƙƙarfa a sahihun li zatihi ko sahihun li gairihi ko hasanun li zatihi ko hasanun li gairihi, sai a da'ifi. Shari'a ta yi rangwami sai a kafa hujja a nan. Na biyu kuma, izama da ifin da za ka faɗa izama ina da asalin tabbatacciyar garkuwa a cikin ƙur'ani da hadisi. Sai da ifin nan yana da garkuwar da lallai hadisin nan ya ingantu, ko kuma ƙarfinsa ya kai a kafa hujja da shi, don ku ga wasu ayoyi da suke supporting ɗinsa. An gane? Kan maganar mu ɗin dai shine littargib, don kwaɗaitar da mutum ya bi iyaye. Ka gaya masa hadisi wanda yake da'ifi, to ga ai anan bin iyaye yana da ƙarfar kusa mai kaifin, mai ƙarfin da ba ta tsige ba a cikin Ƙur'ani. Zaka taje da an faɗa bin Allah, wa abudullaha wa la tushriku bi shay'in wa bil walidaini wa wasayna al insana bi walidayhi wa abudullaha wa la tushriku bi shay'in wa bil walidaini qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alla tushriku, sai ta yi maka wa bil walidaini wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Haka kake taji. To hadisin da kake so ka faɗi da'ifi ne, amma kana kashi ne kan targibi dan abi iyaye, kwaɗantarwa dan abi iyaye. To wannan tabbatuwar asalin maganar a Ƙur'ani da hadisi ta baka dama ka faɗi hadisi wanda yake da'ifi, ko kuma sallah cikin jama'a, maganar sada zumunci, haƙuri, kawaici, sakin fuska, kyauta, taimako, da duk irin wannan, zama cewar wanda za a kafa hujjar da shi zama yana da tabbataccen asali a cikin Ƙur'ani ko kuma a sunnatu habibina Muhammadin Rasulullah, ko yana da wani hujja da za a riko da shi A cikin Qur'ani da hadisi. In ya zama da haka, to sai aka fa hujja da shi. Sai ka cewa wa kullu ma arrutubatul hasani qasur, dukkan hadisin da darajarsa ta tauyayu gabarin martaba daraja kai na hadisi hasani, fa huwa da'if, wannan shi ya zama da'ifi ne. Wa huwa aqsamun kasur, shi kuma da'ifin ya rarrabu daban-daban daban-daban daban. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.